نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Wannan shine darasi na 87. A yau muna daren 11 watan 6, hijira tana da shekara 1445, daidai da 22 ne ko da uku? 23 a watan 12, miladiya 2023. Idan ba manta, muna cikin babu sifatil hajji wa dukhuli Makka. A yau za mu tashi hadisi na 13 a babin, wanda zai bayani game da waɗanda suke masu rauni, shin suna tsaya su kwana a Muzdalifa ko kuwa ba za su tsaya ba su kwana a Muzdalifa? A hadisin nan mai tsawo da muka karanta, za ku ga mun karanta a ciki cewa Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo Muzdalifa ya tsaya ya yi kwana a can, a can ya yi sallar asuba. To nan sai Ibn Hajar ya kawo wannan hadithi domin nuna cewa mutanen da suke masu rauni, masu uzuri, ana iya ba su damar kada su tsaya su kwana a Muzdalifa, su wuce. Shi yasa ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shi da Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, yake cewa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi thaqalati. Annabi alaihi salatu wassalam ya aika ni a cikin masu nauyi, wanda asalin athaqala su ne kayan mai balaguro. To amma abin da ake nuhi da shi a nan, wato masu rauni. Shi yasa ya ce auqala, ko cewa ya yi fi da'afati, Annabi ya aika ni tare da mutanen da suke masu rauni ne, min jam'in, daga jam'u, bilailin, a cikin dare. Jam'u muka ce suna ne daga cikin sunaye na Muzdalifa. Kenan sai zamanto Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da dama cewa waɗannan masu raunin ba sai sun tsaya sun kwana ba a Muzdalifa. To ya aika Abdullahi ibn Abbas tare da su, wanda shi asalin abin da yake bayyana baya cikin irin wanda zaka ci suna da rauni na jiki, sai dai yana cikin yara wanda suke ainihin matasa. Shi yasa malamai sukan ce wannan hadisi dalili ne da ke nuna cewa mata wanda suke masu rauni da kuma yara ƙanana, ad-da'afa minan nisa, masu rauni daga cikin mata, wasu biyan, da kuma yara, wa nahwihim, da wanda suke kama da su, to wannan ana ba su damar su huce daga Muzdalifa kamin tun a cikin dare. Sai ya ce wa Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, annaha qalat, Aisha tana cewa ista'dhanat Saudatu Rasulullah, Sauda ta nemi izinin Annabi alaihi salatu wassalam lailatal Muzdalifa, a daren Muzdalifa, an tadfa'a, cewa ita ma ta tunkuɗa ta tahi ta bar Muzdalifa, qablahu, kamin Annabi ya tayi alaihi salatu wassalam, dan shi a nan ya kwana. Wa kanat thabtatan, Sauda ta kasance mace ce mai nauyin jiki, ya'ni thaqila, wato mai nauyi ce, wato mai jiki ce.
Wadda jikinta na da nauyi. Fa'adina laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya bata izini. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi din. To wannan kaga shi ma yana tabbatar da abin da ya gabata ne a hadisi Abdullahi bin Abbas, yayin da Sauda ta zamanto tana daga cikin masu jiki wanda yake da nauyi, kenan ta samu uzuri, sai aka ba ta dama da izinin ta je kada ta kwana a Muzdalifa. Muttafaqun alai. Sauda, bari mu wasa ƙwaƙwalwa, me kuka sani game da Sauda? Wace ce Sauda? Ba ku san Sauda ba? Ya? Aiwa, tana daga cikin ummahatul mu'minin. Tayyib, bayan wannan ha? Ita ce mata ta biyu ta Annabi alaihi salatu wassalam, wato bayan rasuwar Khadija ita ce Annabi ya aura, sannan bayan ta ya auri Aisha. Sauda tana da ababen birgewa a tarihi masu yawa, shi yasa ya kai inda Aisha tare da hamayyar da ake samu tsakanin kishiyoyi da sauransu, akwai kyaukyawar fahimta tsakanin Aisha da Sauda. Shi yasa lokacin da Sauda ta ga ta manyanta, shekaru sun sha, ba ta son Annabi alaihi salatu wassalam ya rabu da ita, sai ta ga cewa tunda tana son ta zama matar shi a duniya, matar shi a lahira, ta ce yanzu ita dai tana son ta zauna a matsayin matar shi, amma abin da ya shahin rabon dare, a ce an ba ta dare ta yahi, sai ta ɗauki daren sai ta ba wadda ya hiso daga cikin matan shi, wadda ita ce Aisha. Sai zamanto daren Sauda ya koma daren Aisha. Sannan da ta zo rasuwa ma, wasiyar gidanta da ta baro, Aisha ta ce a bashi. An fahimci wannan? Wannan duk zai nuna maka kyakkyawar alaƙa tsakanin Sauda da Aisha. Kuma Aisha radiyallahu anha take cewa ba ta ga mace da take fatan ta ɗabi'antu da irin ɗabi'unta, ta zama kamar ta, kamar Sauda. An fahimci wannan? Wannan zai nuna maka cewa lalle Sauda imra'atun azima, mace ce wadda take mai girma, wanda ta rasu ne a zamanin khalifancin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To abin da dai waɗannan hadisan guda biyu suke nuna muna shine masu uzuri daga cikin masu rauni ana ba su damar ba sai sun kwana a Muzdalifa ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah yake cewa su masu uzurin na asuli, waɗannan hadisai sun ba su uzuri. To amma akwai 'yan rakiyar su ai, wanda za ga akwai galibi mai rauni bai rasa wani tare da shi. To su ma ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Yanzu ma za a halatta musu raka masu rauninsu waɗanda suke tare da su, saboda me? Tausaya musu da yi musu jinƙai a lamarinsu. Shi yasa Ibn Qudama rahimahullah a cikin Al-Mughni yake cewa la na'lamu fi daf'i da'afati min Muzdalifa bi laylin mukhalifan. Yace duk malamai da su suka sani, ba wanda ya saba cewa masu rauni ana ba su damar ba sai sun kwana ba a Muzdalifa. To ai daga cikin abubuwan da za su biyo bayan kwana a Muzdalifa akwai me? Ramyu Jamratul Aqaba, jiwar Jamratul Aqaba wadda ana yin ta a ranar layya. Jiwa ta farko kenan da ake yi ta ranar layya. To waɗannan idan ba su kwana ba a Muzdalifa, shin ana ba su damar in sun huce Jihon nan ta ranar layya kawai za su yi ta ko ba za su yi ta ba? Za su jira sai rana ta ɓullo sannan su yi jiwa ko a'a? Wannan shi ne matsalar da zai kawo da hadisai akan ta a yanzu. Da fatan kuna fahimtar matsalolin biyu suke da juna. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi da Abbas, annahu qala, yake cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa muna yake cewa la tarmu aljamrata hatta tatlu'a ash-shams. Abdullahi bin Abbas yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu kada ku jehi jamratul Aqaba sai in alfijiri ya ɓullo, hatta tatlu'a ash-shams, sai rana ta ɓullo. Wato ko sun tunkuɗo an ba su uzurin nan da dare, to amma ba za su yi jiwa ba ta jamratul Aqaba sai ainihin alfijiri ya ɓullo, sai rana ta ɓullo. Ya ce rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi, illan Nasa'i, in banda Nasa'i. Ya ce amma wa fihin qita'a, wannan hadisi akwai tsinkewa a cikin shi. Na'am.
Bayan haka ya taso daga ruku'i, to sai wani ce a to an ce yayi ruku'i, ya dago daga ruku'i, to ai ba a ce yayi addu'a ba, to kenan ba addu'a a ruku'i. Sai a ce a za a yi addu'a a ruku'i saboda ya zo a wani hadisin, bakinta kenan. Amma duk wanda kaje ke irin wannan karatu, to wallahi ba kauye ne a ilimi, bai san me ilimi ba. Ya ce a to tunda dai a wannan hadisin ba a ce yayi addu'a a ruku'i, to kenan mazhaba ce ba a aiki da addu'a a ruku'i. Sai mu ce jahili ne kai, ba ka san me ilimi ba. Tunda malamai ba haka suke mu'amalantar nassoshi ba da suke zuwa a shari'ar musulunci. Sannan yanzu ka ɗauka a littafin fiƙihun malikiya ma da muke karatu a nan, ka je ka yi wani nazari, ka ɗauki farillan arwalla ko ɗauki farillan sallah, je ka karanta ahalari, ka karanta ishmawi, ka karanta risala, ka karanta sauran duk littafin fiƙihun malikiyan da ake karanta a zaure a gida, ka ga shin wai adadin da suke bayarwa ma na farillan sallah ɗaya ne ko akwai bambanci? Sannan maganar madrasar da nake muku, in ka ɗauki mai askari, madrasar shi ba ɗaya ba ce da madrasar mai ahalari. An fahimci wannan? To saboda haka waɗannan mazhabobi sun yi ƙoƙari sosai wajen yaɗa ilimi da sauwaƙa wa mutane addini da fahimtar shi. Amma ba a cewa wanda ba annabi ba daga cikin 'yan adam a ce duk ra'ayin shi dole sai an karɓa. A ɗaliban Maliku ma lokaci saba mai suke, malikiyar ma lokaci saba wa Imam Maliki take. Tunda ya ce malikiya, karkar mu cewa duk abin da a cikin malikiya maganar Imam Maliki cewa ana nuhin makarantar shi. To a cikin makarantar shi sai ga wata matsalar ɗaliban shi na saɓani a kanta. Tayyib, mu dawo akan matsalar. Imam Malik shi yana ganin dole sai ka tsaya da dare. Na huɗu na gani arma abun nan ɗin naka ya. To kai ka san yayi kusa ko yayi nesa, ni dai na san ban nan gani. Tayyib, yawwa, sai matsala ta biyu, magana ta biyu wanda suke ganin cewa wanda ya zo ya tsaya a Arafa amma ya tahiyar shi kamin rana ta hwaɗi, suka ce hajjin shi ta inganta, sai dai ya tsaya har rana ta hwaɗi ɗin nan ya sabke rukuni, amma ya tsaya rana ta hwaɗi kuma wajibi ne. In bai tsaya rana ta hwaɗi ba to hajjin shi ta inganta, to amma yalzamu huddam, dole sai ya yi abun nan aljabru biddami, saboda ya bar wajibi ne. Kenan wannan maganar ta su Abu Hanifa kenan, da kuma ingantacciyar magana a mazhabin Imamu Ahmad, su ganin suke tsayuwa ta farilla ta rukuni a Arafa daga karkatuwar rana ne, amma ka tsaya har rana ta hwaɗi, tsayawa bayan hwaɗi wannan har ta hwaɗi, shi kuma wannan wajibi ne. Kenan abu biyu ne tare. In ka yi waccan tsayuwa to shi kenan wannan sai ya zamanto hajjinka ta inganta. To amma tun da rana ba ta faɗi a nan ba kana nan, to kenan yanzu ka bar wani wajibi sai ka zubar da shi. Wannan ita ce magana ta biyu. Magana ta uku shi ne malaman da ke cewa ka tsayu a Arafa har rana ta faɗi sunna ne, sunna ne kawai. Wajibin shi ne ka tsayu bayan zawali, tsayawarka har faɗuwar rana wannan sunna ne. In ka barta hajjinka ta inganta, kuma ba a cewa dole sai ka yi yanka. Wadda wannan ita ce maganar da al'imam Ibn Hazm ya zaɓa da kuma al'imam Shinqiti rahimahullah, saboda kawai hujja da wannan hadisi ɗin da yake cikin wannan babi ɗin. Saboda hadisin abin da yake nunawa cewa wa qad waqafa bi Arafa qabla dhalika laylan aw naharan. Kenan ka tsaya naharan ba a cewa dole sai ka tsaya lailu. An fahimci wannan? Kuma annabi ya ce faqad tamma hajjuhu wa qada tafathahu, wanda wannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai da suka yi. Malai ce rawahul khamsa, wannan hadisi malaman nan biyar sun rawaito shi, wa sahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi, wa Ibn Khuzaimata, da al-Imam Ibn Khuzaima, Rahimahullahu ta'ala. Sai ce an Umara. To yanzu nan wannan hadisin da zai kawo shi kuma zai tattauna ma Muzdalifa din ma yaushe ne ake barinta. An fahimta? An Umar annahu qal, ya ce Umar dan Khattab yana cewa innal mushrikina, lalle mushrikai, kanu la yafiduna, su sun kasance ba su malalawa, wato ba su gangarawa su bar Muzdalifa hatta taqlu ash-shamsu, sai rana ta bullo. Wa yaquluna, sukan ce ashriq sabir ko ashraka sabir. A cikin bidin wanne ne a wajen ku? Ashriq sabir. Wato sukan zauna su ce ashriq sabir, ya kai sabiru ka shiga a cikin lokacin da rana ke haskakawa. Sabir ɗin nan sunan dutse ne. An fahimta? Wato rana za ta bullo, me ake cewa, sabiri ya haskaka da bullowar rana, to a lokacin su kuma suke hucewa daga Muzdalifa. Umar ya ce wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi alaihi salatu wassalam khalafahum, annabi ya saba musu alaihi salatu wassalam. Thumma, sannan, afada qabla an tatlu'a ash-shamsu, sai gangara ya tahi kamin rana ta hwaɗi, kamin rana ta hwaɗi. Tayyib, nan da ya ce thumma afada, afada din na ai fi'ili ne, aiki ne. Waye ya aikin? A afada qabla, thumma afada, sannan sai ya malalu ya tahi qabla an tatlu ash-shamsu, kamin rana ta bullo. Haka ne? Tayyib, muka ce afada ɗin nan fi'ili ne, aiki ne. Duk aiki kuma akwai wanda ya yi shi. An fahimta? To a nan wane ne ya ifada ne? Umar din ne da yake jawabi bayan ya ce mutane mushrikai ba su tahiya sai rana ta bullo, annabi ya saba musu alaihi salatu wassalam. Umar na gama wannan maganar summa afada, sai ya huce daga Muzdalifa. Yana ya ɗaukar wannan ma'anar, yana ya ɗaukar ma'anar kuma annabi alaihi salatu wassalam ya saba ma mushrikai, summa bayan sabanin da ya musu ma afada qabla an tatlu ash-shams, ya gangara ya tahi ya bar Muzdalifa kamin rana ta bullo. Duka ma'anonin biyu zai iya ɗauka. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Kowanne daga cikin biyu din muka ɗauka duk ma'anar ta yi, kuma duk ma'anar za ta haɗe daga ƙarshe. Tunda muka ce Umar ne ma ya daga waya ɗauko? Daga annabi ya ɗauko alaihi salatu wassalam. Tunda ya ba da labarin annabi ya saba wa mushrikai, shi yasa yayi irin abin da annabi yake yi alaihi salatu wassalam. To wannan sai nuna cewa Muzdalifa annabi alaihi salatu wassalam bai yadda mushrikai suke na cewa ba su barin ta sai rana ta bullo. Ya yi sallar asuba a nan, amma ko bai tsaya ba sai da rana ta bullo sannan ya tafi. To kaga wannan daga cikin abubuwan da yake karantar da mu, yana nuna cewa saba ma waɗanda ba musulmai ba yana daga cikin tarbiyyar addininmu. Da haka duk ɗabi'a ko duk aiki ko duk tuha wadda aka san da cewa wannan ɗabi'a ko wannan aikin ko wannan al'ada ta waɗansu ce da ba musulmai ba, to musulmi baya yin ta. Aski ne aka ce wannan askin gashi ɗabi'a ce ta mushrikai, to ba za ka yi irin shi ba. Tuhuwa ne wanda da an gansu an san wannan kalar kayan kahirai ne, to musulmi bai sa su. Wani biki ne kamar yanzu wannan 31 Disambar ɗin da makamantansu, bikin cikon shekara da sauransu. Za ga da yawa daga cikin jahilan musulmai suna yin wannan. Waɗansu ma wannan ranar ba irin baɗalar da ba za su yi ba, fasikanci, zinace-zinace, kaɗe-kaɗe da raye-raye da shaye-shaye. Muminai daga cikin masu wannan ɓannar su ne masu tsaya gida su yi dahuwa su ce murnar sabuwar shekara. Wasu ne mumina a cikinsu, wato masu ɗan dama-dama kenan. Wannan duk wannan ɓanna ce. Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo garin Madina ya isko suna da ranaku wanda suke idi da bukukuna da murna. Sai annabi ya ce wa musulmai, Allah ya canza muku a madadin waɗannan kwanakin nasu.
Alaihi salatu wassalam yake cewa Allah ya canza muku a madadinsu ranaku guda biyu da suka yi su alheri da albarka, shine idin karamar sallah da idin babbar sallah, wato idin buɗe bakin azumi da idin layya. Wannan su ne bukukuwan musulmi na idi. Amma duk abin da ba wannan ba, to ka bar masu shi abinsu. Misali, mutum a aƙidar shi ya zo yana yin wani bikin idi, yana wata fet, aka ce saboda wace? Saboda ranna aka yi Allah, ko sannan ko ya ce ranna aka yi dan Allah. Wannan maganu duka biyu kafirci ne. To kai da an musulmi ko kai ma sai an gan kana rawa a wannan rana, kai da kanka dan Allah ka dubi yadda yanayin abun yake. Abinda aƙidar ka da addinin kana kwaɗa da shi yana nuna cewa kafirci ne. To wani yana bikin murnar shi, kai ma sai ka shi kai lalacin ka ya huce gona da iri. Da haka musulmai su yi anniya da koyi waɗanda ba musulmai ba. To bayan wannan sai malam zai kawo hadisin Abdullahi ibn Abbas da Usama ibn Zaid, wanda su waɗannan hadisan guda biyu suna bayani ne game da yaushe mahajjaci zai yanke talbiya, labbaika Allahumma labbaika din. Yace an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas wa Usamata ibn Zaid, da Usama dan Zaidu, annahu ma qala, su biyu ɗin nan suna cewa lam yazal an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam bai gushe ba, yulabbi, yana ta labbaika tun da ya ɗauki harama, hatta rama jamratal Aqaba, har sai da ya jehi jamratul Aqaba. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Tayyib, wannan sai nuna cewa ga mahajjaci zai yi ta yin labbaika har sai ya yi rami jamratul Aqaba. To sai dai a daidai rami din jamratul Aqaba ɗin nan, a daidai wani lokaci ne zai yanke tarbiyyar? Abinda ya yi bayyana in ka kalli hadisi ɗin nan, hatta aka ce, hatta kuma daga cikin ma'anoninta akwai mai tufidul ghaya, makura, makurar inda ya dakatar da labbaika din da ya zo jiwar jamratul Aqaba. Wanda saboda in ka zo jiwon nan ta jamratul Aqaba, a lokacin zai zamantowa akwai wata sabuwar ibada da za a sa ka kai ta zikiri, saboda in ka zo jiwa za ka rinka kabbara. To kaga kenan aikin labbaika an dakatar da kai, yanzu ga wani sabon aiki shi za ka yi. An fahimci wannan? To wannan shi ne abin da wannan hadisi din yake karantarwa. Sai ya ce ana Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, annahu ja'ala albaita an yasarihi, da ya zo jiwa ta jamratul Aqaba ya mai da ɗakin Ka'aba hagu gare shi, wa Minan an yaminihi, Mina kuma tana dama gare shi. Wa ramal jamrata bi sab'i hasayatin, sai ya jehi jamratul Aqaba da duwatsu guda bakwai. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud, sai ce hadha maqamul ladhi, wannan shine matsaya, shine wuri wanda unzilat alaihi suratul Baqara, aka saukar ma annabi alaihi salatu wassalam da suratul Baqara. To wannan hadisi din, abin da ya sa malai kawo shi nan don ya nuna maka yaya za ka je jamratul Aqaba radda ka zo jiwa. An fahimta? Radda ka zo jiwa ɗin nan, yaya za ka je jamratul Aqaba? Wanda jamratul Aqaba ladabinta na jiwa, kamar yadda wannan hadisi ya zo da shi, shine za ka mai da Ka'aba ta zamanto hagu gare ka, Mina kuma tana dama ga gare ka. Sannan za ka yi jiwar, za ka yi jiwa ne da duwatsu guda bakwai. Sannan a wannan hadisi din za mu samu halaccin furta wani sashe, wato itlaqul juz'i wa yuradu bihi al-kull, a ambaci kaso na wani abu kuma ana nuhin shi din gaba ɗayan shi, ko a ambaci wani kaso na ɓangaren abu amma ana nuhin gaba ɗayan shi, ko a ambaci wani ɓangare na abu da sunan abu gaba ɗaya. Wato na aka saukar da suratul Baqara, Yana nuhin tun daga alif lam mim har zuwa fansurna alal qawmil kafirina, ko yana nuhin waɗansu ayoyi na suratul baqara? Ha? Duka su annabi ya zo ramyu aljamara, ko ya zo inda jamara take ne aka saukar da baqara gaba ɗaya? Waɗansu ayoyi ne aka saukar a nan, da haka sai zamanto ayoyin ne ya kira da suratul baqara, ba wai gaba ɗayanta ba aka saukar a nan. Tayyib, to bayan wannan zai zo kuma yanzu hadisin da zai kawo muna, zai yi mana bayani game da jiwa. Kun san jiwa ɓangare biyu ne. Akwai jiwar ranar layya wadda jamratul aqaba kawai ake jiwa, sannan akwai jiwa ta ayyamu tashriq, ayyamu minan kenan. To su ne zai bayani kowanne daga cikin su wani lokaci ake jiwa din. Kitabul hajj, galibi in kana karanta da ga ɗalibai ba su jin daɗi. To amma na lura daga cikin ilimin muka waɗanda ɗalibai suka hi gudu, ko babuka waɗanda ɗalibai suka hi gudu a ilimi, musamman a fiƙihu, babin rabon gado da babin aikin hajji. Waɗannan biyu a matsaloli na karatun fiƙihu ɗalibai sun yi gudunsu, saboda shi dai gado ba a zancen shi sai wani ya mutu. Da haka wani ya yi malanta har ya mutu, har shi ma ya mutu ɗin bai taɓa rabon gadon kowa ba. An fahimci wannan? To sannan kuma aikin hajji shi kuma abu ne wanda galibi in ka sauke farilla duk abin da ya biyo mustahabbi. Da haka wani za ka samu sau ɗaya a rayuwar shi, wani ma bai taɓa yi ba, har ya mutu bai taɓa yi ba. Wani ma yana da rai ɗin amma ba taɓa waje ba kan shi ba ma. An fahimta? To shi yasa kake ganin ɗalibai suke da baya da baya da su. To amma dole in ka zo kana karatun littafi, an zo kitabu ɗin ba tsallake shi za a yi ba. To kuma kai da ɗalibin kai ne ake so ka koye shi, ka san shi, ka iya shi. Gobe in ka zan malam kai ma ai za ka karantar. In ka zo za ka ce a tsallake kitabul hajji, ai ɗalibai ba za su fahimce ka ba. To kuma sannan ku fahimci wani abu a manhaji na karatun mas'alolin ilimi. Akwai lokacin da za a zo ka fara karatun wani babi, a wannan karatun cikin kaso 100 da ake so ka fahimta, wani lokaci 20 ne za ka fahimta, sai a huce haka. In aka zo wani littafin sai ka ƙara fahimtar wani kaso 30, yanzu ka samu 50. In aka zo wani littafin ka ƙara samu 20, zuwa gaba sai ka komai ya maka sauƙi, komai ya maka sauƙi. To ɗoriya akan wannan, wani lokacin ka zo ka zauna kana karantar da kitabul hajji, in baka taɓa aikin hajji ba, to in ba matsalolin kawai kake tattauna ba, za ka yi kwamsawa kai ko matsalolin ma. Daga cikin malamai waɗansu har rubuce-rubuce sun yi aikin akan hajji, amma ba su zo aikin hajji ba sun kwamsa. Akwai waɗansu suka zo bayanin Safa da Marwa, suka ce daga Safa ka zo Marwa ka dawo Safa ɗaya kenan. Hadisai malamai kuma biyu ne. Sai malamai suka ce to an ba shi uzuri, Allah shi kanshi bai taɓa zuwa hajji ba ne. An fahimci wannan? Shi yasa muftin ƙasar Saudiya wanda ke raye a yanzu, Alu Sheikh, ya bibiyi waɗansu malamai wanda suka mutu ba su yi hajji ba, sai ya tai musu aikin hajji. Ya tai musu su ma, tunda yanzu ba su da 'ya'ya a raye, min babil birri bil ulama, sai ya rinka musu aikin hajji. To a ƙasashen mu kuma wani lokaci in dai malami ba aljihun shi ya cika ba, ko kuma ya shiga aikin agence, ko waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin mutanen kirki da ke biya musu aikin hajji, wani lokaci sai zuwa hajji yawan mutum aiki ka. Amma sai ga mutum ya ya ɗebo dangin shi da ke ƙauye, waɗansu su ko fatiha ba su iya ba, ya je ya ɗibge su ya kai su su yi hajji, alhali yawon buɗen ido kawai suke. To kuma akwai limamin unguwarsu bai yi hajji ba, bai damu ba, gani yake a liman ba ɗan uwana ba ne, baya a kai na in yi mishi, in taimaka mai je aikin hajji. Amma wane wanda kakanmu guda, yanzu akwai wanda lista gare su na fami ɗinsu, kusan duk shekara sai ya biya mutum biyu ko uku ko huɗu.
Wanda asalin waɗannan mutanen ma waɗansu su ciyar da su ba wajibi ba ne akan shi, kuma su ɗin ba su ma cancanta ya biya musu hajjin ba. Wanda ɗan uwanka ne ya cancanta ka biya mai aikin hajji, biya mishi aikin hajji yana da lada biyu: ga sadakar da kai mai ta ya je ya sauke falali, ga kuma sadar da zumuntar da kai. Kinan wannan alheri ne, amma ka biya ma wanda ya cancanta. Amma ga wani ɗan uwanka wanda bai cancanci aikin hajjin ba, ga limamin unguwarku, ka biya ma liman ɗin da ya ka biya mishi, tunda ƙarshen da limamin nan in ya je aikin hajjin nan uwani da yawa zai iya dawa da shi. Na ɗaya, zai iya zuwa ya je aikin hajjin nan ya ƙaro ilimi, ilimi game da aikin hajjin, ko ilimi ma na addini, saboda ana haɗuwa da manyan malamai a ƙara kwasar ilimi. In ya dawo zai ƙara ci gaba da karantarwa da wayar ma mutane da kai. Ka samu wannan ladar. Kuma ta yi a aikin hajjin ma ya samu ƙarin ilimi da wayewa ta yadda zai zo ya rinka karantar da mutane yadda ake hajjin, tunda a can farko teori da ce a karance ne ya karanta, amma a aikace bai yi ba. To yanzu ya zamanto ya samu duka ilimin mukan guda biyu, sai ya zamanto ma yana karantar da mutane. Sannan wani lokaci zai iya zuwa akwai littafan da sai ya zo can zai same su, saboda zuwa hajjin malamai ba ɗaya ke da zuwa hajjin gama garin mutane ba. Yawa, akwai wanda in sun zo kawai carbi ne za su yi ta kwasowa da huluna da abin da ya kama da wannan. To amma malamai fa in suka zo littafai ne zaka daga cikin fa'idodin zaka ɗebo littafai masu ɗimbin yawa, musamman in ka je da kuɗi. Akwai manya-manyan malaman da kake jin sunansu wanda zaka gan su ra'ayal ayin, gani na ido, ka zauna ka saurari karatunsu. Sannan kuma ga abubuwan da za ka gani na fa'ida, za ka zo ga wuraren tarihi da sauransu da sha'air da kuma tsayar da aikin hajjin karan kanshi. Yawwa, da haka ku rinka biya ma ɗaliban unguwanninku ko na garinku ko limammanku, ku rinka biya musu aikin hajji. Abu Hafsa, ko kana so a biya ma ne? Na ji kai wani nishi. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir, annahu qala, yake cewa rama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aljamra, annabi alaihi salatu wasalam ya je jamratul Aqaba yawman nahri, a ranar layya, duhan, lokacin adduha, lokacin hantsi. Wa amma ba'da zalika, amma jihar da ya bayan wannan, jihar da ba ta ranar layya ba, ta ayyamu tashriq ɗin nan, fa idza zalat ash-shamsu, idan rana ta karkata. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Da wannan hadisi malamai suke cewa shari'a ce ta bambance lokutayyan jiwa. Ranar layya, jamratul Aqaba kadai shari'a ta ce ka jiwa. Sannan a lokacin mai duha annabi ya je yi alaihi salatu wassalam. Da haka lokacin daga duha ne. Sannan ayyamu minan, kwanakin Mina, ayyamu tashriq, su kuma ba'da zawal ake fara jiwa. To yadda shari'a ta bambance, kai ma ka bambance su haka. Akwai masu cewa za ka iya jiwa qabla zawal a ranakun Mina. Akwai masu ganin wannan magana, sai dai wannan magana gaskiya ba ta da wani dalili ingantacce. Al'allama Abdulaziz ibn Baz yake cewa wa qad tatabba'tu hadha kathiran, wannan maganar ta cewa kwanakin Mina ana iya jiwa kamin rana ta karkata, ya ce na bibiye ta da yawa ita matsala din, zamanan tawilan, tsawon zamani, zamani mai tsawo, ba kwana ɗaya ko biyu ba. Falam ajid an sahabiyyin wahidin ma yadullu ala rami qabla zawal. Yace bai samu da koda daga sahabi guda ɗaya ba abin da ke nuna cewa ana iya ramyu a kwanakin Mina kamin karkatar rana. La min qawlihi, ya ce bai samu wannan a cikin maganar sahabi ba, wala min fi'lihi, ya ce bai ma samu a cikin ayyukansu ba. Kulluhum yarmuna ba'da zawal, dukkan sahabbai suna jiwa ne bayan zawali. Kama raman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan jiwa ne. Da aka kar ka zo wani ya ce ma a su Tariq Suwaidan sun maka fatawa ko abin da ya kama da su munharifuna ɗin nan da sauransu, su ce maka to kawai shikenan kana iya kayi fi ayyamit tashriq, kayi qabla zawal.
Su ce maka an rawaito daga tabi'i wane ko daga wani, duk kar ka rudu da wannan. Ba dai ga abin da annabi ya yi ba alaihi salatu wassalam, kuma dukkan sahabbai haka suka yi, to khalas shikenan, ka riƙe abin da annabi ya alaihi salatu wassalam da shi da sahaba. To ina ganin nan ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa gobe kenan insha Allah ta'ala ta yi mu iya kammala kitabul hajji ne. In bai kammalu kun banda gobe sai mu dora mu kammala shi insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.